Muna ƙara bawa shi wannan shugabanci na Kwankwasiyya Scholars haƙuri kan cewa a su yi haƙuri da abin da ya faru. Daman ɗan adam ne, harshe da haƙori ma ana saɓawa. Sannan mun saɓa kuma yanzu an zo an samu sulhu. Ƴan uwan juna ne mu, sai mu gudu tare mu tsira tare insha Allah. Ba da bayan haka kuma an ginda sharaɗai kan cewa ni Yahaya Shawai ba zan ƙara shiga mu'amala ko kuma ba zan ƙara shiga, ba zan ƙara yin wata magana ko wata hurɗa da ta haɗa da wannan shugabancin Kwankwasiyya Scholars ɗin ba har sai an samu sabon shugabanci.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf.
Sunana Yahaya Shawai na Kwankwasiyya Scholars na 502.
To da me ake tafe?
Ina tafe ne a bisa wayansu maganganu kwanakin baya da na yi. Magana ta tada ƙura ƙwarai da gaske, wadda har magana sai ta je kotu. To alhamdulillahi, duba da yadda manya suka shigo ciki, aka shigo aka yi magana kuma aka sasanta. Don haka aka ce dole a zo a janye wayansu kalamai da aka yi domin a samu maslaha, a yi a tafiya tare tsira tare. Na farko na yi magana akan cewa an ba su shugabancin Kwankwasiyya Scholars 400,000 a lokacin da aka yi primary election na 2023. Daga baya aka zo aka ce an yanke. To ina janye wannan kalaman bisa bincike da aka yi an gano kan cewa su shugabancin ma ba su da hannu a wannan aikin, ma'ana attaching ɗinsa aka yi. Lokacin tsohon sakataren gwamnati Dr. Abdullahi Baffa Bichi shi handling wannan project ɗin. Magana ta farko kenan. Magana ta biyu kuma, shi shugaban Kwankwasiyya Scholars ba shi ya kai ƙaran nan ba. Shugabanci ne gaba ɗaya collectively mutum wajen 41 su suka kai ƙaran nan zuwa kotu. Magana ta biyu kuma shine magana da nake cewa shi shugaban Scholars ɗin yana jingina kafaɗa da kafaɗa da mai girma gwamna a fadar Madugu. Wannan magana ita ma mun janye ta, ba haka take ba. Sannan sai a ƙarshe, ko kuma in ce a taƙaice, muna bawa shi shugabancin collectively shugabancin Kwankwasiyya Scholars ɗin haƙuri, kuma muna fata za a gudu tare a tsira tare. Ba da bayan haka kuma an ginda sharaɗai kan cewa ni Yahaya Shawai ba zan ƙara shiga mu'amala ko kuma ba zan ƙara shiga, ba zan ƙara yin wata magana ko wata hurɗa da ta haɗa da wannan shugabancin Kwankwasiyya Scholars ɗin ba har sai an samu sabon shugabanci.
To wai wasu za su ce ta ina aka samu tuntuɓe a waɗannan maganganu kuma yanzu har gashi aka zo ana janye?
Eh, ka san ajizanci na ɗan adam yana ɗaya daga ciki, na biyu kuma da rashin fahimta. Amma yanzu tunda manya sun shigo, manya na cikin gari, an tattauna an fuskanci juna, ya kamata ya kasance an janye waɗannan kalaman.
Na'am, to a nan gaba ta yaya kuma za a ci gaba da watakila fuskantar abubuwan da suka shafi ta wannan ƙungiya, ko kuwa dai an koma gefe gaba ɗaya?
Eh, yanzu a matsayina na ɗan wannan ƙungiya wadda kuma aka gindaya min sharaɗa dole in haƙura da sa baki a wannan shugabanci. Insha Allahu Oktoba za a yi zaɓe, ba mamaki wannan lokacin in muna da ra'ayi ko kuma muna da wani abin da za mu ce za mu iya ringa tofa albarkacin bakinmu. Amma yanzu wannan tsohon shugabancin za mu sa musu ido, mu musu fatan alheri har zuwa wannan Oktoba ɗin da za su sauka daga mulkin su.
Daga ƙarshe akwai wani saƙo da za ka rufe da shi?
Eh, saƙo shine a ƴan uwa ƴan ƙungiyar Kwankwasiyya Scholars su haɗa kansu na farko, sannan su taimaki junansu, sannan kuma su yi haƙuri da junansu. Sannan a ƙarshe a ilau yana ƙara bawa shi wannan shugabanci na Kwankwasiyya Scholars haƙuri kan cewa a su yi haƙuri da abin da ya faru. Daman ɗan adam ne, harshe da haƙori ma ana saɓawa. Sannan mun saɓa kuma yanzu an zo an samu sulhu. Ƴan uwan juna ne mu, sai mu gudu tare mu tsira tare insha Allah.
Oyoyo, oyoyo, freedom, oyoyo.